Tsoron Atiku da Amaechi ne ya ingiza Peter Obi ficewa daga jam'iyyar ADC, in ji kakakin Shugaba Tinubu Bayo Onanuga. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Onanuga ya nuna cewa dalilin da Peter Obi ya bayar na barin jam'iyyar ba shi da tushe. Jaridar Punch ta ruwaito cewa Obi ya bayyana matsanancin rikicin cikin gida a matsayin dalilinsa na barin jam'iyyar, tare da zargin cewa akwai wasu a gefe da ke kawo cikas ga tafiyar jam'iyyar. Majiyoyi sun bayyana cewa ba abin mamaki ba ne matakin Obi, domin tun a baya a ruwaito cewa Obi da wasu manyan 'yan siyasa na duba yiwuwar ficewa daga ADC sakamakon rashin jituwa tsakanin shugabanni da kuma matsalolin shari'a da ke addabar jam'iyyar. Wasu rahotanni kuma na nuna cewa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023 na iya komawa jam'iyyar NDC ta adawa gabanin zaɓen 2027. Masana harkokin siyasa na ganin cewa wannan sauyi na iya haifar da sabon fasali a siyasar Najeriya, musamman a ƙoƙarin haɗa kan 'yan adawa domin tunkarar Shugaba Tinubu a zaɓe mai zuwa. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.